Ka ɗora shi bisa abin da wajibi ne, ka umarce shi da sallah, ka umarce shi zuwa makaranta ya san addininsa. Duk abin da an wajibi ka umartai. In ya nuna akwai 'yan matsala, bai son zuwa, ka tada jijiyar waya. Wannan shine kana tausaya mai. A Bahaushe ya yi magana, yace ka ƙi ɗanka, ɗanka ba, yace ka ƙi ɗanka sai duniya ta mi ta so shi. Yace ka so ɗanka sai duniya ta mi ta ƙi shi. Idan kan nuna cikakkiyar shagwaba ga ɗanka, idan kan nuna cikakkiyar gata ga ɗanka, ba ka hana shi abin da bai da kyau, ba ka umarta shi abin da ke da kyau, ka ƙyale shi, wai kai ga kana mai ɗa kana tausayi ne, to za a waye gari ana kyamar ɗan nan. Domin mi? Tarbiyyar tashi za ta gurɓace, kowa yana kyamatai, ko ba haka ba ne? Sannan da ɗora su akan abin da ke wajibi, ka gwada musu, ka koya musu abin da suke buƙata na abin da shahi addini, ka koya musu in kana da shi, in kana da lokaci. In ba ka da lokaci, ɗoka su kai su inda za su samuwa. Kada ƙyale su haka nan sagaga, kar ka bar ma titi shi ma tarbiyyar ɗiyanka. Wannan shine tausayin yaya, ka aza su bisa hanyar ƙwarai ko da ba wasu. Daga cikin hotuna wanda ke nuna cewa lalle akwai rahama a cikin wanga addini, addinin tausayi ne, addinin rahama, ya ku muminai, shine tausayin miji zuwa ga matarsa. Musulunci ya umarci miji ya tausaya ma matarsa, mata a tausaya musu. Manzon Allah ya nuna cewa su mata lallashin su aka yi, tausaya musu ake yi, saboda wato suna da rauni. An halicce su da awaza, kuma awazan ma wata sama wadda ta fi kowace karkacewa, to da ita an ka halicce su. Awaza ka in ka ce za ka miƙe ta ta koma sol, to za ta kalle. Idan kuma ka ƙyale ta haka nan, in kana son ka tada awaza, in ka ƙyale ta haka nan, tana nan karkace. In ka ce za ka miƙe ta, za ta ɗan tashi, amma ba ta miƙe a sol. To haka mata suke. Manzo Allah ke ce mana to mu tausaya musu. Sannan daga cikin abin da ke nuna wannan addini addini na mi na tausayawa, kada mu ƙyale iyalanmu, mu bar su da cin ƙamzo waje cikin gida, mu bar su da miyar kuka, ba manjan ƙwarai, ba man ƙwarai, tafsa kaɗa, amma ka taho ka zamna inda mai tuwon saisuwa, a sakko ma miya irin wadda haka so, a sakko ma jan miya, a azo ma rabin guru ko a zama guru, a kawo ma minerals a aje, ka cika ciki. Yan an jima in ka game balan ka ce kawo, amma iyalan ka kyar suna ta wahala. Menene jin daɗin dukiyarka? Me ya amfani dukiyarka ma? Iyalanka ba su ji daɗin dukiyarka ba. Eh, menene amfanin ta? Shin kai har yanzu baka san ko me yasa ake tara dukiya ba? Amfanin fa dukiya ta taimaka ma ka gina jikinka, ka bauta ma Allah, sannan ka ji daɗin dukiyarka ta hanya mai kyau. Allah ya baka kuma ya ce ka ci, kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku ƙoshi. Allah bai haramta ma ba, ka ci duk abin da yake so mai daɗi. Amma kai kana jin daɗi ka bar iyalanka walci, ko a'a, ga ka da dukiya, kai baka ci ba, iyalanka ba ci ba, baka sai ɗiyanka ba, ka hana su ji daɗi. In ma kan mutu an ka bar musu dukiya, ba su san yadda suke jujjuya ta ba, ba su san wahalar rayuwa ba. Don haka daɗin da suna gani ɗiyan wasu na ji, son suka yi sai sun gwada. Ba magana kuɗin da an ka bar musu ba su jujjuya su ba, a'a, yanzu suka sai sun ɗan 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 ɗana. Sai ka ga yaro cikin ƙanƙanan watanni ko shekaru, duk dukiyar da an ka bar shi ya halaka ta. Saboda me? Dukiyar taka baka yi amfani da ta inda dace ba. Allah shiga ta muna. Manzo Allah ce mahi alkhairin ku to shine mahi alkhairin ku ga iyalansa. Sai manzo Allah ce to ni na hi ku zama mahi alkhairi, na hi ku zama mahi kyautata ma iyali. Manzo Allah ya hi kowa kyautata ma iyali, sallallahu alaihi wasallam. An taba tambaya Aisha, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin gida mina ni yake yi? Sai ta ce ai in ya shigo cikin.